Dai yana nan shi aka nada, sai aka ce dole duk wanda zai yi fim daga yanzu sai an tace, an tabbatar da abubuwan da ba su dace da tarbiyya da al'adarmu ba. Haka suka faɗa ko malam Adam ya dango daga jin wannan ko sai ce fit na mafita. Da haka sai gashi ya fito ya bayyana, ni na ga bidiyon, ya bayyana bidiyon a shafinsa, yana kiran mutane cewa ya fita daga cikin ƙungiya ta Kannywood, da haka yanzu yana so ya ci gashin kansa. Da haka yanzu zai fitar da sabon fim mai suna Sabon Sarki. Ko Sabon Sarki ne ko in ba kuskure ba sunan fim din kenan. Don haka yana neman 'yan mata wanda shekarunsu bai ɗara 20 ba, daga 18 zuwa 17 zuwa 19. Da haka yana buƙata, idan kina buƙata sai ki aje sunanki a shafi kaza. Kun ga bidiyon ai? Wasu sun ga bidiyon a shafi kaza. Da haka idan suka bibiya in saje sai ta zo a yi mata interview, a tabbatar da za ta iya abin da ake buƙata ko ba za ta iya ba. Jama'a kun ji, 'yan mata yake buƙata 'yan shekara 18, 'yan shekara 19, 'yan shekara 17. Baya son wanda suka ɗara shekara 20, saboda ba za su yi musu abin da ya kamata ba. Kaga ya ɗaura ɗamarar rusa tarbiyyan 'ya'yan musulmai ko? Saboda idan yana cikin ƙungiyar ba za su bashi ya wancan ɗamarar ba. Yanzu bari ya fita, idan ya fita sai ya ci gashin kansa ya duk abin da yake so. Kuma tabbas mun ji labarin waɗanda suka kai sunayensu, mun ji labarin wanda suka kai sunayensu, sun kakkai 'yan shekaru 18 nan da sauransu, suka jajje ana musu interview a ƙasan nan. Aka fito aka yi wannan, kuma gwamnatin ƙasar tana kallo, sarakuna suna kallo, kuma wallahi su sani wannan haƙƙi ne a wuyansu. Kuma wallahi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Wallahi kowa sai an tambaye shi akan kiwon da Allah ya bazu. Suke da ikon su hana, kuma ba su hana ba, suna kallon abin da ke tafiya zai lalata tarbiyyan al'ummar musulmi, kuma sun kasa yin magana. Zai lalata tarbiyyar musulunci, sun kasa yin magana. Amma na tabbata da waƙa ya fito ci mutuncinsu za su fito su yi magana ko za su fito ba? Yanzu ne ke cewa ibn ya inna minar rijali bahimatun fi suratil rijali sami'an mi mubsira fadunin fi malihi wa idza usiba bidinihi mi lam yash'ura. Haka ya fada. Daga cikin mutane akwai jakuna, dabbobi cikin suran mutane. Idan an taba su ko an taba dukiyarsu za su fito su tada jijiyan wuya, amma idan an taba addininsu ba abin da ya dame su. Saboda haka yana gani, kuma wallahi wallahi sai Allah ya saka musu. Kuma shi ne ya ɗaukar ɗamaran wannan, in bai tuba ba wallahi ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Kuma ya tuna cewa zai haɗu da Allah, kuma Allah sai ya mishi hisabi akan ta lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmai da ya yi. Wallahi wallahi Allah ba zai bashi ba. Adadin mutane yanzu ka duba, akwai wani fim da na shigo cikin gidan yayata nake kallo, suna kallo, wai Barauniya sunan fim din kenan. Na ce wannan fim din me sunan shi? Suka ce Barauniya. Na ce kenan me ake koyarwa a ciki? Wai wata ne ai take ake nuno ta take yin sata da sauransu, daga ƙarshe sai a kama ta. Na ce saboda Allah menene amfanin da za ku amfani da shi cikin fim din? Kuma baka tsaya baka san wani abu sai da na tsaya na kalla fim din from A to Z, sai da na tsaya na kalla an ga me ake a cikin fim din, saboda kar a bani labari. Wallahi na kalla, salo ne na sata kawai sai koya ma, kuma ga 'ya'yan suna sallah suna kallo. Me kake tunanin yaran za su taso da shi? Kuma wannan Arewa 24 din mun fada mala akwai setup ta Yahudawa a ƙarƙashin ta, in ba ku sani ba akwai. Kuma suna daga cikin duk wa'innan da kuke ganin abubuwan da suke suna sponsoring nasu. To saboda haka da yau Zango ya daura damarar rusa ma tarbiyyar mutane, kuma an ƙyale shi an samu ido. Amma muna roƙon Allah ya rusa al'amarinsa, Allah ya rusa al'amarinsa. Idan mai shiryuwa ne Allah ka shirya da shi, shine abin da muke faɗi. To da haka wakilansu kaga akwai 'yan shirin fim. Sannan bayan haka a.